Suna shan kayan mata ne domin gyara kansu bayan sun haihu.
Haka ne, 'yar gidan 'yar iya. Eh, kin fi kowa iyawa.
A'a, yayi dan kwambo, abinda ta faɗa fa gaskiya ne. Baka ji abinda likitoci suke cewa ba? Idan mace ta haihu tana buɗewa, to suna shan wannan maganin ne saboda
domin a samu matsewa.
Ina ruwana da wannan ni?
A'a, yayi dan kwambo, ta kila dan baka da aure ne shi yasa baka sani ba, amma ai su masu iyalin sun san komai. Ka san fa ana cewa mai ɗaki shi ya san inda ruwa yake mai yoyo.
Ƙarya kake, shekara ta 20 da wani abu a bakin teku, ni za ka gaya ma ruwa?
A babbar magana, shekaran ka 20 da wani abu a bakin teku. A lalle ka san komai, yayi dan kwambo.
Ai sai dai addu'a.
Tab, to Allah dai ya sa mu dace. Yanzu dai a taƙaice dai maganin mata
Yana gyara zamantakewar aure, yana kuma gyara mace.
Shi yasa ba ka girma, ga kinan kamar.
Kamar me, yayi dan kwambo? Maganin matan nan fa an daɗe ana shan shi.
Abu ne da iyayenmu da kakanninmu duk sun yi amfani da shi.
Ina ruwana da wannan ni? Kin ga baki kiyaye ni ba.
God have mercy upon us.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
Muna yi ma kowa fata alkhairi da fatan kowa na lafiya. Masu mun magana suna so a musu tallan kasuwancin su. To wannan ita ce lambar wayata ta WhatsApp, za ku iya yi mun magana domin tallata kasuwancin ku.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Masu so a musu bidiyo akan abin da ya shafa harkan kasuwancin su, ko siyasa, biki ko suna, ko ma dai menene kuna so a muku bidiyo akai. To wannan ita ce lambar wayata, za ku iya mun magana ta WhatsApp. WhatsApp kadai, banda kira, sai kun zo.